Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yan uwa masu buƙatar yin karatu a ƙasashen duniya? Yau ga dama ta zo muku. Damar nan da na kawo mana guda biyu ce. Za ka samu damar zuwa ƙasar Libya kai karatu, ko kuma kai karatu a ɗaya daga cikin makarantun Madina. Da haka ga duk wanda yake buƙata, zan ajiye muku link a sama gurin description da ƙasa gurin comment na farko. Ko kuma kai tsaye za ka iya ma searching ɗin getscholarship.com.ng, kai tsaye za ka ga bayanan da duk zami a cikin wannan website ɗin.
Yauwa, kamar yadda kuke kallo, za ka iya danna link da zan ajiye a sama gurin description ko kuma ƙasa gurin comment. Idan kuma duk ka danna bai ba, za ka iya shigowa browser ka kowace kala ce, sai ka zo ka rubuta getscholarship.com.ng kamar yadda kuke kallo, ko sai ka zo ka danna nan go. Kamar yadda kuke kallo nan, duka site din ya zo maka, za ga komai nan Hausa ne, duka bayanan da aka sa a Hausa ne. Kamar yadda kuke kallo, ga su MBBS, Islamic religions, abubuwa da yawa makamancin wannan. To amma duka ba wannan ne ya shafe mu ba. Za mu zo mu danna nan inda aka danna nan wajen alamar uku ukun nan, sai mu zo mu danna nan inda aka danna scholarship. Idan kuma aiki kake so, zaka iya zuwa nan ka danna inda aka rubuta job ɗin nan kamar yadda kike kallo, ko jobs. Amma yanzu magana za mu yi akan scholarship. Kai tsaye sai mu zo mu danna nan wannan ɓangaren scholarship din. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya shigo, gashi nan College of Prophet Max sallallahu alaihi wasallam, gashi nan Kulliyatu Masjidin Nabawi, gashi nan za ku iya zuwa ku shiga. Wannan ma sabuwa ce, yanzu haka tana aiki, ita ce ta farko ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Wannan online ce. Ita kuma wannan kamar yadda kuke kallo, scholarship a ƙasar Libya, ita ma wannan yanzu nan ma tana aiki, kuma kowa zai iya cikewa, kuma mutane za su iya samu sosai domin wannan makarantar sabuwa ce. Kamar yadda kuke kallo, ga bayani akan makarantar a taƙaice, komai da kuke kallo za ka gani. Ga kuma bidiyo na yi a nan, ya kana dannawa zai yi maka playing yadda za ka cike daga farko har ƙarshe. Da haka duk wata scholarship da ka gani a wannan site ɗin, sannan kuma idan ka jawo ƙasa za ka ga number waya wanda za ka tuntuɓa ɗaliban makarantar, ko kuma email wanda za ka iya tuntuɓa na ɗaliban makarantar. Sannan kamar yadda kuke kallo, wannan bayani kenan akan wannan scholarship ɗin. Sannan idan ku duba a shafin, akwai scholarships da yawa. Duk da yanzu muka fara gina site ɗin, kuma duk scholarship ɗin da muka samu za mu sa. Yanzu haka ma muna aiki akan scholarship ɗaya ta Turkiya, ɗaya kuma ta Singapore. Insha Allah duka za mu na kawo muku update. Amma yanzu wadda take aiki kai tsaye wanda za ku iya samun scholarship yanzu ita ce wannan ta farkon nan da wannan ta biyun ƙasar Libya nan. Da haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. A kowane post ka shiga za ga bidiyo yadda za ka cike tun daga farko har ƙarshe.
Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya, amma kafin na karkare, wannan website din da ku gani namu ne. Yawancin duk abin da za mu rubuta mu muke rubutawa. Mun samu a yawancin kowace ƙasa ko kuma ƙasashen da muka iya samun dama, mun samu wasu daga cikin ɗalibai waɗanda za su na ba mu update akan duk wata scholarship da ta fito a wannan ƙasar ko kuma a wannan makarantar da suke. Da haka kai ma idan kana cikin wata ƙasa ko kuma ka san wata scholarship da mutane za su iya samu, za ka iya mana magana a wannan email ɗin kai tsaye domin muna sawa kai tsaye, domin idan wannan makarantar ta buɗe scholarship, kai tsaye za mu yi wa mutane bayanin ta da yadda za su cike da bidiyon da za su cike, domin ba mu sani ba, wani sai ga ya samu damar cikewa kuma ya samu ya tafi wata ƙasar ya yi karatu ta hanya ta hanyar ka. Da haka wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci wadda ta taimaka mana da mu da ku. Ina fatan wannan bidiyon zai amfani mutane da dama. Don nake ce mana wassalamu alaikum.